Ke yanzu baki da kunya, idan Kanawa suna magana ki zo ki soma bakinki, baki da kunya? Ok, yanzu wannan ma ya nuna tun can, tun ta cire ki a ƙungiyar 13-13, kina riƙe da ita, kina jin haushinta. Wato ga abin da ya zo ya faru, 'yan Kanawa suna magana, ke ma har kina sa baki kina magana. Ki bar 'yan Kanawa su yi magana, kin gane? Ai tun a posting ɗin da ake yi ana cewa Aisha Humaira kaza, ana cewa Aisha Humaira kaza. Duk bidiyoyin mutane baki kalla ɗan Yola a ciki ba, baki kalla ɗan Maiduguri a ciki ba. Duk 'yan Kano ne sun zo kiki suke faɗa albarkacin bakin su, kuma babu wanda ya isa ya hana su magana. Amma wai har kina da bakin cewa mutum wai agola, har kina da right inda za ki yi posting ki sa a kasa wai ki ce wai agola 'yan Kano na magana. To bari in gaya miki, when it comes to maganan agola, da ni da ke da Aisha Humaira dukkan mu agola ne a Kano. Baki da bakin da za ki ce ma Aisha Humaira agola. Fans, ku yi haƙuri, ba da ku nake ba, ba akan bidiyoyin ku nake mai da raddi ba. Ina magana akan wannan jakar ne mai tusan jaki wanda bata san mutuncinta ba, kullum tana fada da 'ya'yan cikinta a social media. Ki kama kanki. Gwamma Aisha Humaira tana da business ɗinta, tana da voters card ɗin garin Kano. Yau idan zaɓe ya tashi tana iya ta je ta danna duk wanda za ta danna. Kefa, ina business ɗin? Ina business ɗin? Balantane ina voters card ɗin na garin Kano da zaki zo ki voting? Mutane, idan mun yi mistake, addininmu bai ba mu dama don za mu yi correcting ɗin mutum, mu yi correcting ɗin shi da cin fuska ba. Sannan dan Aisha Humaira an samu ta yi wannan bidiyon, fans ɗinta sun yi misunderstanding ɗinta, that will not give you enough right. I'm saying it, mai tusan jaki, that will not give you enough right da ki zo ki kira ta ita agola. Ki ja girmanki. Gwamma ita bata taɓa yin soyayya da arne ba. Yes, I can beat my chest in gaya miki bata taɓa soyayya da arne ba, kuma arne bai taɓa bata mota ba. Sannan I challenge you, ki je ki duba duk post ɗin Aisha Humaira, babu inda take sa gashin attachment, balantane har ta ɗauka wani tsinannen pink ɗin gashin attachment ta sa a kanta. So idan ana maganan mutunci da kamala, Aisha Humaira tana ɗaya daga cikin matan da a cikin industry ɗin nan za a siffanta ta da masu mutunci da kamala. Kefa, kefa, ke idan baki daina hassada ba, I'm telling you, hassada, hassada shi zai kashe ki. Wallahi idan baki daina hasada ba, hasada shi zai kashe ki. Aisha Humaira ta miki nisa. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa, dan Allah duk fans ɗin Aisha Humaira koko duk ɗan Kano da Aisha Humaira ta ɓata wa rai, dan Allah yanayi ne kuka yi misunderstanding ɗinta, ku yi haƙuri. That's all I can say. Ina muku wafa.